Masu sauraron mu, baran addu'a ne muke nema don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Masu sauraron shirin Kafar Ka Mai Gida, za mu shiga tare da taimakon injiniya ɗinmu mai suna Musa Tankwano. Za ku dagara da ni jagoran shirin, sunana Alhaji Abubakar Grambe. Bar mu ji littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. To masu mu, ina ganin dai mun dakata, kuma yanzu za mu shiga cikin shirin Mano daga nan zuwa Libya. Gyara muna sautin na satellite. Ku shiga a cikin na'urar da aka ce mata YouTube, ku rubuta TV Grambe, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku dangwala mana yatsa. Da lokacin da muka ɗora sabon shirye-shiryenmu za su zo muku kai tsaye. Sannan muna muku fatan alheri. Mun san kuna tare da mu, muna jinjina muku 'yan uwa da mana arziki waɗanda a faɗin duniya suna sauraron mu ta wannan hanya, hanyar da take amfanar da al'umma akan sauraron wasu saƙonni waɗanda suke shiga tare da ku. To masu sauraron mu, Manu, sai mu ɗora a yanzu. Abin da yake faruwa a cikin wannan littafi, masu sauraron mu, shine a jiya mun dakata, yanzu kuma za mu ɗora mu gani tunda shirin yana tafiya yadda ya kamata. Wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Shawara a matsayina na abokinka, don da ka zo neman shawara a gurina. A lokacin nan sai ya ce, "Masalo, me abin da ka faɗa mini shin gaskiya ne?" Sai ce, "Ka gwada ka gani mana, wallahi za ka sha mamaki." A lokacin nan Hadi Ɗan Baba ya ɗobo kuɗi zai ba Masalo, ce, "A'a, na yafe, ba ni buƙatar kuɗinka, biyowar da kai shi kaɗai ma alkhairi ne." A lokacin nan ya zo ɗauki motar sai kunna. Mota ce mai tsada a lokacin kuma lafiyayya ce. Bayan ya fita daga nan, a lokacin nan shikenan sai ya tafiyansa. Masu sauraron mu, a cikin wannan shiri na Kafar Ka Mai Gida, abin da yake faruwa a cikin wannan littafi shine lokacin nan sai ya tashi daga nan ya tafiyarsa. A lokacin nan sai Masalo yake cewa, "Mahaukacin banza, wawa kai, in ba kai ba wa zai zo da irin wannan magana a wurina in saurare sa?" A lokacin nan shikenan, a wannan littafi dare ya yi sosai. A lokacin nan shikenan Salma ta zo a cikin ɗaki tana zame akan darduma inda take ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. A lokacin nan sai take cewa, "Ya Allah, ina roƙonka don isar bayarka, don ƙarfinka da bayarka Allah, don annabin rahama. Allah sa ƙanwan mamata mai suna Salma in tana da rai, Allah ka nuna min ita. Da zan riƙe ta tamkar mahaifiyar da ta haife ni, sannan in yi mata ladabi, in yi mata ɗa'a, in kyautata mata, saboda wannan ya zama wajibi a cikin tsari na Islam." A lokacin da take faɗar haka, bayan ta yi salatin Annabi da yin addu'o'i don shafawa, a lokacin nan shikenan sai ta kwanta don ta huta. A cikin wannan labari ma usar ramu, abin da ya faru, wannan matashi wanda aka ce masa Mutari ya tafi garinsu, ya sauka kimanin ƙarfe 9 na dare a cikin jirgin sama. A lokacin da ya sauka, motar da ta zo ɗaukarsa ta ɗauko shi. A lokacin nan shikenan suna tafiya a cikin mota. Direban da yake tuƙe da shi sai yake cewa, "Ranka ya daɗe, ashe har ka dawo?" Ya ce, "E, na dawo." Suna kan hanya sun yi raba tsakiya, su ba filin jirgi ba, su kun ba a gida ba. A wannan zamani ne sai motar su ta yi haɗari karo da wata babbar mota. Sakamakon babbar motar tana tafe sai ta sako hanyarta. Nan da nan 'yan kwana-kwana da jama'a suka taru a wurin. Lalle ba a rasu ba, amma an ji ciwo. A cikin haka ne a lokacin nan shikenan motar ta rugurguce sosai. Mutanen da suka halarci a wurin nan da nan aka yi ƙoƙarin kiran mahaifin shi wannan mai suna Mutare, Alhaji Idrisa, wanda aka sani da Gamzaki. Labari ya isa gare sa, lalle ɗanka ya yi haɗari. A lokacin nan ya girgiza, ya tashi nan da nan, ya ɗauki mota tare da direba don tafiya ganin wannan halaye. Ko da ya zo, an ɗauki ɗansa tuntuni a cikin motar asibiti tare da direban da yake tuƙe da shi. Ya zo ya iske wannan mota, nan da nan aka ɗauko yadda za a janye ta. Hakikanin gaskiya, idan an ce mutane sun fita a cikinta, to lalle ko abin da wahala, wai gurguwa da aure nesa. Yanzu lokacin da ya tafi asibiti ya samu ɗansa, Yana kwance ana ɗura masa ruwa, sannan an lilliƙa masa wasu abubuwa inda ya ji ciwo, sannan kuma ƙafarsa tana karye. A lokacin nan shi kuma direba hannunsa a karye, amma sam babu inda ya lalace masa a jikinsa, sai dai ɗansa a alamu ya ji ciwo. Wannan ya sa mahaifinsa ya ji tsoro sosai. A lokacin da yake cewa, "Likita, likita, me ke faruwa ne ga ɗana?" Sai ce, "Haba Alhaji, ka kwantar da hankalinka mana. Mutumin da ya haɗari ba haka ya kamata a yi tambayar ba." Sai yake cewa, "An ce ya karye?" Ya ce, "I, ƙwarai, ga ƙafa, kuma a cikin katattara." Sai yake cewa, "To ya kamata a yi masa aiki maza maza, a ɗora min ɗana, ina da buƙatar sa. A faɗi ko nawa ne zan iya biya." Sai ce, "Kwantar da hankalinka, akwai hanyoyin da ake bi takwana, sannan a dibi cikakken lafiyarsa gabanin a yi maganar ɗore. Hakikanin gaskiya haɗarin nan, wala Allah kar aje wani abu ya faru ba mu sani ba. Bari mu ƙare cikin abin da ake ce masa visit, haka ne za mu iya sakamakon da muke gani walakila za mu yi amfani da shi." Yanzu a cikin wannan labari ma ramu na wani littafi shine abin da yake faruwa. Nan da nan Alhaji ya ruɗe, hankalinsa ya tashi. Yanzu yaron yana kwance, tuntuni an yi masa a ruwan da ake ɗura masa, ya ji ciwo a gefen bakinsa, magana ma baya iya yi. Ina maganar jikar da aka basa ta kuɗi da sauransu da saƙon da yake ciki. Ya ɗauko alkawari don zawa ya faɗa ma ko ya miƙa ma mahaifinsa, sannan mahaifinsa in ya karanta sai ya magana aurensu da mai suna Salma. Amma haka bata kasance ba a wannan rana. Yanzu labarin da yake faruwa can kimanin ƙarfe 3 na dare a zamanin nan, shikenan wannan mutumin ya kasa zama mai suna David. A lokacin nan shikenan ya sake kiran masoyiyarsa mai suna wa Tsayyaba. Tsayyaba a lokacin nan ta ɗauki wayanta, sai ke ce, "Haba Tsayyaba, sai ki fidda mini rayuwa." Ta ce, "Kai dai bari baby na, waya ce ni bari gida. Yanzu fa zancen da nake maka ina ɗora hannuna akan wayata in ɗauko daga salon dai in duba waye kira ni wa abbai kira ni ba, dan na san ka kira ni, sai kuma ga kiranka ya shigo. Tabbata zuciyata da taka dukkan su ɗaya ne. Mama tana cikin ƙoshin lafiya, sauƙi ya samu. Tana ina ne? Ai muna asibiti a wuri kaza. Baba ne ya hana a sake ta, wala Allah sai gobe da safe." A lokacin nan sai ya ce, "Ha, wallahi hankali na ya tashi." A lokacin nan sai yake cewa, "Yanzu kina ina ne?" Ta ce, "Gani a gida." Sai ce, "Dare yayi, wallahi da na zo na gane ki." Ta ce, "Wani dare kuma? Ka yi ƙoƙari ka zo mana, ya kamata in sa idona a wurin naka." Mutumin ka ya tashi a ƙarfe 3 na dare. Mutanen da suke yawo a cikin irin wannan lokaci, ya ɗauko motarsa, duk da akwai jami'ai masu abin da ake ce masa yawon dare. Ko da an gamu da shi yana da cikakken takardunsa, sai dai ina za shi? Zai faɗi buƙatarsa, akwai rashin lafiya da yake faruwa ga mahaifiyar masoyiyata ko matata, kamar yadda zai faɗa, shine zai kai ni a wannan gida. Ya iso a wannan mai gida, mai gadi yake jin ana kwala ihu ta motarsa ko kuma uda. Ita ce wadda aka ce mata Tsayyaba take cewa, "Buɗe ƙofa, mijina ne ya tafi." A lokacin da ya buɗe ƙofa ya shigo da mota. Yana shigowa sai suka kame junansu. Sai ce, "Gaskiya na hankalina ya tashi, na ji tsoro fiye da yadda kike tunani. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga a cikin zuciyata ba. Kwantar da hankalinka a baby na, komai na yi daidai. Ai ina mai gaya maka kamar gobe ka ga mahaifina." Sai ce, "Ya zan yi in ga Hajiya a yanzu?" Sai take cewa, "Ito wala Allah ko da mun je a yanzu, ban sani ba ko likitan na iya bari mu gane ta ne. Ito ina baba yake? Na dai bar sa a can." A lokacin nan shikenan sai yake cewa, "Mu je, na san zan iya ganin ta." Sun shiga a cikin motarsa, ba su zame ko ina ba sai a asibiti. Ko da suka zo a lokacin nan sai likita yake cewa, "Sai dai Hajiya ta samu ta yi bacci. To ina babana?" In ji Tsayyaba, "Babanki ya ɗauki mota ya tafi gida tuntuni." A lokacin nan sai take cewa, "Ka gani baby na, da walakila mun gama da shi ko da cikin daren nan kun gaisa." Sai ce, "Babu komai saba. Hajiya dai tana cikin ƙoshin lafiya?" Ya ce masa, "Lafiya ƙalau, sai dai tana cikin bacci kuma ba a buƙatar a tashe ta. Ku je, tana da buƙatar hutu. Mu muke kula da ita saboda wannan nauyi ya rataya a kanmu." A lokacin nan suka juya a cikin mota, daga nan shikenan suka kama gabansu. A cikin wannan littafi ma wusar ramu abin da yake faruwa Kimanin ƙarfe 3 nan da minti 29 kenan, kusan da rabi, sai ita Hajiya take ɗaukan wayanta, sai take kiran wane ne? Sirikinta. Sirikinta shine wanda aka ce masa Zaharaddin. Zaharaddin ya ɗauki wayanta. A lokacin nan sai take cewa, Zaharaddin? Ya ce na'am. Kana falke ba ka yi bacci ba? Sai ce i, ina nan ina kula da wani aiki da nake yi akan kwamfuta. Sai take cewa, ina Sara da ɗan nawa da jikan nawa? I kam, da yake ɗakin su daban, ina tunanin su sun yi bacci. Sai take cewa, akwai wata shawara da nake so in faɗa maka a cikin wannan dare, da dai zai yi, da dai ka tafo a wurina. Sai ce shikenan mama, babu damuwa. Sai tashi, yana da rigarsa ta kwana irin wagga da ake ɗaurawa mai kamar serviette. A lokacin nan shikenan, kamar blouse irin ta likita, amma tana da wani abin ɗaurewa. A lokacin nan shikenan sai ya shigo. A lokacin da ya shigo, ta buɗe masa ƙofa. A lokacin nan sai ta ce zauna. Ya zamna, yana da wannan riga ita ɗai ce a gare sa a jikinsa, sai ƙaramin wandonsa. A zamanin nan ita kuma tana da rigar bacci, rigar baccin da take ɗaukan hankali sosai. A zamanin nan sai take ce masa, akwai wani abu da nake so in faɗa maka. Mahaifiyar nan taka da abin da ya faru gare ta, anya babu wata matsala a cikinta? Sai yake cewa, wace irin matsala mama? A lokacin nan ka yi bincike? Sai ce wani bincike bayan mun kai ta asibiti? A asibiti kuma su ne suke kula da irin wannan rashin lafiya idan ya faru. Sai ta tashi tsaye, ta zo ta yi tsaye a kusansa. Rigar tarariya ce, sannan babu wani abin da yake iya ɓoye wani sashi daga gare ta. Ta ci ta ƙoshi, ta yi lukui-lukui, sannan dukkan jikinta ya maro. A lokacin nan sai take cewa, to shi kenan, amma duk da haka a sa roƙon Allah, saboda ni ba na san abin da ya faru ga Hajiya. Sai ce babu komi, babu komi. Sai ta ce idan ka yarda da ni, duk inda ya kamata a yi roƙon Allah ina iya kai ka don kai ma mahaifiyanka. Kaga duniyar nan da kake gani, baki ma da kake gani mugu ne. Sai yake cewa babu komai mama, don lokacin da kika buƙaci haka ni shirye nake in je in saurare ki. A zamanin nan shikenan sai ta juya a bayan kujerar da yake zamme, sai ta yi tsaye daidai kafaɗunsa. A haka ne dai ta fara ɗaukan hankalin wannan matashi. Shi kuma a lokacin nan zuciyarsa ya karye, sai ya sare. Ta haka ne shikenan take ganin wala Allah ko za ta yi nasara akan wannan matashi, mijin yatta ne da ta haifa, amma sai dai kwaɗayi da kuma irin lalacewa da ta shiga a cikin rayuwarta da kuma shaidan da ya ta kaɗa mata ganga ya ba ta damar yin rawa da nasara a cikin wannan tafiya. Ta haka ne shi ke ya sa mata labulen hijabin ɓoye dukkan wani abin da take gani ba daidai ba ne. Haka take ganin daidai ne a wannan al'amari da yake iya faruwa, ko da ya faru, wai shi shiƙa ɗaka ce shiƙa ɗaka, wai tankaɗe bakin gado. Masu mu za mu huta.